Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma za mu ɗauke da wani ƙayataccen littafi da muke fata masu sauraro za su bi mu sannu a hankali domin jin irin saƙonnin da ya ƙunsa. Sunan littafin namu Wata Uwa, wanda Ummi Khalil ta wallafa, kuma muna fata zai ƙayatar da masu sauraro. Masu sauraro, sunan marubuciyar wannan littafin Ummi Khalil. Marubuciyar ta fara ne kamar haka. Safir ne ya shigo gidan yana kiran "Baba, baba, ka zo ga mai gyaran takalmin ya zo." Mahaifiyar shi ya gani tana jan ruwa a rijiya. Safir ya ce, "Mama, bari in ja miki, ina baba ne?" Maman ta ce, "Bar shi kawai, Allah dai ya maka albarka, babanka yana ɗaki." Safir ya ce, "Mama, dama fa takalma na da suka tsinke ne nake son babanmu ya ba da a gyara min, kin ga wallahi duk da leda na ɗaure su." Mama ta ce, "To Safir, ka same shi a ɗaki, ka tsaya surutu har ma zai tafi." Safir ya ce, "To mama." A falo ya sami baban nashi yana kallon news. Safir ya ce, "Baba, ga mai gyaran takalmin nan, in kira shi ne?" Baba ya ce, "Safir, ka ga yanzu bani da ko sisi a jikina, ka bari yanzu zan tashi na shiga kasuwa, idan na samu kuɗi sai a gyara maka a can." Safir ya ce, "To baba, Allah ya sa ka samu." Ƙannen shi ‘yan biyu waɗanda ba su fi shekara 3 ba suna cin tuwo. Sai ƙaramar su autar su wacce ta yanzu take koyon tafiya, watan ta 10 da ‘yan kwanaki. Safir ya ce, "'Yan biyu tuwo kuke ci ne? Na zo na ci?" Usaini ya ɗauke kwanon irin yadda yara suke idan za su hana babba abu. Safir ya ce, "Daɗina da kai rowa." Safir ya ce, "Zinat, zo." Zinat da ke takawa a hankali irin na masu koyon tafiya ta ƙarasa gurin shi ya ɗauke ta. Kar ku manta masu sauraro, shekarun shi duka-duka 11 ne. Sai ƙannen shi ‘yan biyu Hassan da Hussein da suke shekara 6, sai autar su Zinat. Amma Safir Allah ya yi shi da wayo, don yanzu ma yake primary shirin zuwa JS1. Safir ne ke daka ma maman shi daddawa, ita kuwa tana ƙoƙarin hura wuta, gashi icen ɗanye ne sabida ana fama da ruwan sama, shi yasa ice yanzu yake bada wahala. Hayaƙi duk ya turnuƙe gidan, ga warin robobi wanda take sawa don duk wutar ta kama, amma har yanzu wutar ta ƙi kamawa. Safir ya kalli maman shi ya ce, "Mama, in na girma na yi kuɗi ba za ki dinga aiki ba da itace ba. Irin abin girkin gidan su abokina zan saya miki." Mama ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya yi muku albarka." Safir ya ce, "Amin mama." Kukan Hassan da Hussein ne ya sa Safir ya saki taɓaryar hannun shi ya fita don ganin abin da ya sa su kuka. Hassan yana ganin Safir ya ce, "Yaya, wannan sun duke mu." Safir ya haɗe rai ya ce, "Me kuka yi musu?" Hussein ya ce, "Ba komi, muna wasa ne kawai suka bige mu." Safir ya ce, "To mu je ciki." Ya riƙe hannun ‘yan uwan nashi suka shige cikin gida. Suna shigowa Hassan ya ce, "Mama, kin ga muna wasan mu sun buge mu ko?" Mama ta ce, "To ku yi haƙuri kun ji? Ai wasa kuke yi." Miyar kukan da ake kira Tree Alive shine mama ta yi da tuwon masara, datsa ko surfe babu. Hadari ne ya haɗu gashi yau dan abin da malam yake kawowa ba a samu ba har ƙarfe 4 na yamma. Mama hankalinta ya tashi. Damuwarta yaran da suke gabanta me za su ci, ta san ita da mahaifinsu za su iya jure yunwa, amma yaran ba za su iya ba. Zinat sai faman kuka take, yunwa take ji, ta sha nono amma duk da haka bata bar kuka ba, duk ta hargitsa ma mama ƙwaƙwalwa. Safir ya dawo Islamiyya, kana ganin shi ka san yana jin yunwa. Mama ta ce, "Safir, ka dawo? Ina baban naku? Ba ya ce za ku dawo tare ba?" Safir ya ce, "Mama, ai wallahi na biya ta gurin shi ya ce in ce ki yi haƙuri, an jima kaɗan zai dawo. Dan za a sauke dankali za su yi dako." Saura ƙiris hawaye ya zubo mata a fuska. Ta yi saurin kai da kai ta ce, "Ɗauki Zinat ku shiga ciki, bari in kwashe kayan da ke cikin nan kafin ruwa ya faɗo."
Safir ya ɗauke ta suka shiga ɗaki. Ya samu Hassan da Hussein suna bacci, su ma baccin dole ne dan da yunwa suka yi bacci, sun ci kukansu sun gaji. Ruwa ne aka fara kamar da bakin ƙwarya. Ga wani uban iska da guguwa mai ƙarfi. Mama hankalinta ya tashi, tsoronta kar ɗan jinkansu ya zube. A zuciyarta sai addu'a take yi, Allah ya rufa musu asiri. Irin guguwar da ake yi ya ƙara tsinkar mata da gaba. Gashi baban yara baya nan. Ai kuwa abin da take gudu shi ya faru. Ji suka yi zana, wato rufin ɗakin su wanda dama na ciyawa ne ya yaye, ruwa ya soma zuba tararara. Zinat da ‘yan biyu sai faman kuka suke yi, ga sanyi, sun ma rasa yadda za su yi. Safir ya wuce da gudu ya nufi tashan dankali inda baban shi ke zama. Mahaifin Safir yana ganin Safir a cikin wannan ruwan, hankalin shi ya tashi matuƙa. Mama kan ma zulumi bai sa ta ga fitar shi ba. Baban Safir ya ƙarasa hanya ya ce, "Lafiya ka fito a wannan ruwa haka?" Safir ya tsaya ya ce, yana haki ya ma kasa magana, ya ce, "Baba, gidanmu ya rushe." Baban Safir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kama hannun Safir suka juya gida. Allah sarki, yanayin da ya zo ya sami gidan nasu ya matuƙar ɗaga mishi hankali, gashi 'yan unguwar ba su kawo musu ɗauki ba. Ko dan ba su sani ba ne oho. Mama ce ta fita maƙotansu tana ƙwanƙwasa musu ƙofa, wani yaro wanda bai fi kamar Safir ba ya buɗe ƙofa. Ganin maman Safir duk ta jiƙe, maman shi da ke ciki ta ce, "Wai Sam'an, kai da waye a gurin ka bar mana ƙofa a buɗe ruwa na shigo mana?" Yaron da aka kira da Sam'an ya ce, "Umma, maman Safir ce ta zo." Umma ta ce, "To ka bari ta shigo mana." Ganin ta a jiƙe, maman Sam'an ta ce, "Maman Safir, Allah ya sa dai lafiya, ba dai abin da aka saba ba ne yau ɗin ma za a yi." Maman Safir ta ce, "Dan Allah ki taimake mu, gidanmu ne ya rushe, dan Allah ku taimake mu." Umman Sam'an ta ajiye yarinyar ta ta miƙe ta nufi inda take ta ce, "To bari ki ji, gara ma ki bar gidan nan tun kafin Alhaji ya ji ki. Dan babu wani taimako da zai muku, ku kenan duk shekara a gyaran gida." Maman Safir ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, ba mu da yanda za mu zauna ne." Maman Sam'an ta ce, "Wannan ya rage naku." Sam'an da ke tsaye yana jin su ya ce, "Umma, a Islamiyya fa malamin mu ya ce a taimaki wanda bai da shi, dan Allah Umma ki ba su ɗayan ɗakin da ke gidan nan." Umman Sam'an ta ce, "Kai dalla ba ni guri, me ka sani a gaji aka ce maka?" Sam'an ya ce, "Ba haka ba ne, har a lokacin ruwa ake zabgawa." Ganin Umman Sam'an ba za ta taimake su ba, ta juya tana kuka ta koma gidansu. Ta samu su Zinat sai faman ihu take yi, Hassan da Hussein sai wasan su suke yi a cikin ruwa. Suna murna, Allah sarki abinka da yaro. Daidai kusan magariba ruwa ya tsagaita, mutanen unguwar manya da yara suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Ganin gidan su Safir ya rushe, wasu na dariya wasu na tausaya musu. A duk unguwar babu ƙasƙantaccen gida irin nasu, gashi kuma a bakin hanya. Manya mazan unguwar ne suka fara kawo musu jaje. Alhaji Jafar ne ya ƙaraso unguwar cikin motar shi, ganin jama'ar da ke ƙofar gidan Malam Ahmad ya sa ya juyar da hancin motar shi zuwa gurin. Hon ɗin motar shi ya sa mutanen suka juyo gare shi. Fakin yayi ya fito suna gaisawa da jama'a. A gurin ganin yadda gidan Malam Ahmad yayi kaɗai ya ishe shi fahimtar abin da ke faruwa. Ƙarasawa yayi har inda suke, ganin halin da suke ciki sun bashi tausayi. Malam Ahmad yana ganin ya ƙaraso inda yake ya ƙarasa. Hannu ya bashi suka gaisa ya ce, "Abin da ya faru kenan yanzu? Dawowa na daga tafiya, mai yasa ba ku je gidana ba kuka tsaya ruwan ya ƙare a kanku?" Malam Jafar ya ce, "Abun ya akwai gajiya. Ko da yaushe kuna takura ma rayuwarku, ku ji da mu." Alhaji Jafar ya ce, "Wannan ba hujja ba ne, meye amfanin maƙotakar? Gaskiya ban ji daɗin haka ba, kalli inda gida ya zama." Malam Ahmad ya ce, "To yaya za a yi, duk shekara sai hakan ta faru." Alhaji Jafar ya ce, "Kar ka damu, ku biyo ni mu je gidana." Haka suka bi shi. Jin ɗagowar mijinta ya sa ta bar dukkan abin da take yi ta taho domin tarbar shi. Ganin shi da su Safir ranta ya yi mugun ɓaci har ta kasa ɓoyewa, sai da fushinta ya fito a fili. Ido huɗu suka yi da mama ta dalla mata harara. Safir na kallon ta, ran shi bai so hakan ba, tabbas zai iya jure komai, amma ba zai iya jure ganin ana wulaƙanta mashi iyaye ba. Sannu da zuwa ta yi mishi.
Ya lura da ita sarai, ya rasa me yasa ba ta son mutane su raɓe shi su ci arzikin da Allah ya yi masa. Don haka ya ce mata, "Taimaka ki miƙo min mukullin ɗakin nan da ke cikin gida, zan ba wa innan bayan Allah da gidansu ya rushe." Jiki ba ƙwari ta je ta ɗauko ba don ranta ya so ba. Miƙa mashi ta yi ta juya abinta. Hakan ya sosa wa Malam Ahmad rai. Da kanshi Alhaji Jafar ya buɗe musu ɗakin. Ya ce su zauna a gurin har lokacin da Allah zai ba su damar gyara nasu. Malam Ahmad tunanin shi ta ina zai samu kuɗin da zai gyara wannan gida wanda katangar shi ya faɗi, tabbas ya san yadda zai yi, ba zai so su zauna a gidan ba wani dogon lokaci ba. Duk yadda zai yi, zai yi iya bakin ƙoƙarin shi don ganin ya gyara gidan shi, ko da kuwa bukkan zana ne. Malam Ahmad ya yi mishi godiya, haka ma mama. Yaran sai rawan ɗari suke, duk ruwa ya ƙare a kansu. Ba a fi minti 10 ba ya kawo musu kayan da za su canza. Godiya suka ƙara mishi. Mama a cikin ranta ta ce, mutumin arziki mai son kyautata ma mutane, amma matar shi ba ta son taimakon da yake yi. A fili kuma ta ce Allah ya ƙara buɗi, su ma Allah ya ba su nasu su huta. Bayan sun canza kaya, Malam Ahmad ya fita don zuwa masallaci, haka ma Safir da 'yan biyu riƙe suke da hannun mahaifin nasu. Alhaji Jafar ne yake yi ma matar shi nasiha akan ta daina irin waɗannan halin nata da take. Ta sani cewa duk wani abu da ka bayar a duniya mai kyau ko akasin hakan, to tabbas shi zaka samu a ranar sakamako. Tab, Hajiya Amina ko a jikinta, don ita ba ruwanta da taimako, hasali ma ba ta son taimaka ma bare, ko da 'yan uwanta ne ma bata damu da ta kyautata musu ba bare bare. Ko da ya gama maganar shi ta kalle shi ta ce, "Haba Alhaji, yanzu a ce duk shekarar nan wa'innan mutanen a gidan nan za su ƙarashe lokacin damina?" Alhaji ya ce, "Ni kam zan tafi masallaci, amma dai ki gyara halinki sannan ki kai musu abinci." Bayan sun dawo daga masallaci, Sam'an ne ya yi sallama. Safir ya buɗe mishi ƙofa ya ce, "Sam'an, ka shigo mana." Safir yana ganin ledojin da ke hannun shi ya ce, "In karɓe ka ne?" Sam'an ya ce, "Na kawo muku ne, ni ma zan yi hira da ku." Safir ya ba shi hanya ya shiga. Baba ya sakar mishi fuska, haka ma mama. Sam'an ya ce, "Umma, gashi in ji Abba na kawo muku." Hassan ya ce, "Sunanta mama ba Umma ba." Duk suka sa dariya, sun san Hassan da shegen surutu don ya fi Hussein baki. Sam'an ya ce, "To ai da Umma da mama da momi duk ɗaya ne." Zinat da ke kuka Sam'an ya karɓe ta ya ce, "Me yasa ki kuka Zinat? Zo mu je na baki sweet ɗin Sholi." Wato ƙanwar shi kenan, wadda suke kira da Sholi. Bayan fitan shi suka buɗe ledan, abinci ne sai sauran kayan amfani irin su omo, sabulu, maclean da dai sauransu. Suka yi godiya, sun ci sun ƙoshi sun ajiye ma Zinat nata. A falo ya sami umman shi da Abba suna hirar seminar ɗin da ya je. Umma tana ganin Sam'an da Zinat ta ce, "Kai wa ce ka ɗauko ta, maza ka maida ta." Sam'an ya ce, "Umma, na kama Sholi ƙawa ne fa, kin ga Sholi ta samu friends ko?" Umma ta ce, "Allah ya sauwaƙe Sholi ta yi ƙawance da talakawa ƙashin tsiya." Abba ya ce, "Kawo ta." Zinat kam sai faman wasanta take yi a gurin Sam'an nan dama a gurin Sam'an ɗin. Dan dama Zinat akwai son wasa. Umma kam tana jin haushin wasan da Abba ke yi ma Zinat, don haka ta tashi ta bashi wuri. Washe gari mama ta tashi tun asuba bayan ta idar da sallah. Ta koyar da yaranta karatu kamar yadda ta saba, Ƙur'ani da tauhidi. Mama tun da ta fito take share gidan, dan gida ne ƙaton gaske. Safir yana taya ta kwashe dattin da take tarawa, wanda iska ya karkaɗo daga bishiyoyin da ke gidan. Sai kusan ƙarfe 7 ta gama sharan, Allah ya taimake ta Zinat bata tashi ba. Baba ne ya yi sallama ya ce, "Har yanzu ba ku gama sharan ba?" Mama ta ce, "Mun gama kenan, yanzu muke son mu je mu ɗan kwaso ɗan ragowar kayayyakinmu." Baba ya ce, "Hakan ya yi, bari mu je da Safir. ‘'Yan biyu ba su tashi ba ne?" Mama ta ce, "Sun tashi, sun biya karatu sannan suka koma bacci." Baba ya yi murmushi ya ce, "Da fatan suna karatun da kyau." Mama ta ce, "Alhamdulillah suna yi sosai. Ai yaran akwai ƙwaƙwalwa su duka, kuma ƙwaƙwalwarka suka ɗauka." Baba ya ce, "Ko dai ba taki ba?" Suka yi murmushi. Har kullum godiya yake da Allah da ya bashi mace ta gari wacce ƙyalƙyalin duniya bai dame ta ba sam, lahirarta take hanga. Safir ne da baban shi riƙe da kaya a hannunsu sun kwaso daga gidansu. Sam'an da abban shi suna ganin su. Sam'an ya ce, To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.